Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah da zan nuna mana yadda za mu yi withdrawal a cikin wannan application ɗin da kuma yanda za mu samu abin da ake yin withdrawal, ma'ana point ɗin da ake yin withdrawal, yanda ake yin withdrawal ɗin shi da kuma yanda ake samun shi. Wannan shine adadin abin da nake da shi kamar yadda kake gani. Idan ina son in yi withdrawal, ga withdrawal method na duk token ɗin ko coin ɗin da nake so in yi withdrawal a cikin waƴannan zan iya zaɓa, ko USDT, Bitcoin, Ethereum, BNB, Ripple, RIP kenan. Duk wanda nake so zan iya zaɓa in yi withdrawal da shi. Farko yanzu abin da za mu fara yi shine za mu fara yin withdrawal ɗin. Abin da zan yi shine zan zaɓi USDT. USDT ɗin in ta je, duk adadin daɗewar da ta yi ba abin da zai same ta. Ka tuna, dole sai kana da Binance. In ba ka da Binance, to shawara ta rage taka, sai ka san yacce za ka yi, amma sai kana da Binance. Abin da suka ce shine idan kana so ka yi withdrawal ɗin $0.3, in kana so ka yi withdrawal ɗin $0.3, dole sai kana da coin 2,900. Idan kana so ka yi withdrawal ɗin $1, dole sai kana da coin 9,700. To, namu bai kai mu yi withdrawal ɗin $5 ba a yanzu. Za mu taɓa, muna son mu yi withdrawal ɗin $1. Abin da suka ce, idan za ka yi withdrawal ɗin, ba wai wallet address ne ake sakawa ba. Ka gane? Ka gani? Za ka saka Binance email ɗinka ko Gmail ɗinka, duk ɗaya ne. Gmail ɗin da ka buɗe Binance ɗinka da shi. Sannan suka ce ka tabbatar da cewa wannan Binance account ɗin yana aiki. To, ta iya yiwuwa kenan idan ka saka na wani, in ma yanzu ka je ƙirƙira ya ƙi buɗe maka, to za ka iya saka na wani. Ka gane? A nan gurin za ka rubuta Gmail ɗin naka. Ka gane? In ka taɓa, sai ka zo nan gurin ka danna submit request. Sabida na san zan ɗan rufe shi ne. Abin da zan yi, zan taɓa a kan haka nan gun, zan saka Gmail address ɗin. In na saka Gmail address ɗin, sai in taɓa submit request. Sun ce za su tura $1 zuwa wannan account ɗin nawa na Binance. Sabida haka bari mu biya abin da suka ce. Na farko suka ce it may take 24 48 hours to complete transfer. Zai ɗau awa 28, kwana 2 kenan. Yana yi ƙasa da haka, amma shine wannan sharaɗin da suka ce na farko. Zai ɗau awa 20 da awa 48 transfer ta yi daidai. Sai kuma na biyu suka ce you cannot use this detail with another account. Ba zai yiwu misali in je in buɗe wani account ɗin in riƙa amfani da wannan Binance account ɗin ba. Ka gane? Misali kai ba za ka iya turawa cikin Binance account ɗina ba. Saboda haka kowanne a yadda suka ce kowanne Binance account zai ɗau account ɗaya. Ba zai yiwu a ce daga kowane account ba. To, ta iya yiwuwa ma in an yin ba lallai su gane ba, amma dai wannan shine abin da suka ce. Saboda haka zan danna confirm. Gashi yana loading. Kai tsaye nan da ya gama zai tura mu cikin history. A history ne za mu ga adadin abin da muka taɓa cirewa da sauransu da sauransu. Gashi nan ya yi successfully, wanda sun ce bayan 48 hours, ma'ana kwana 2 kenan, zai yi daidai. Saboda haka zan taɓa cancel kamar haka. Za mu ɗan bar shi haka ya me back. Bari mu koma. To, ka gani sun ɗauke mana coin 9,700. A yanzu muna da ragowar guda 8,900. Kaga kaɗan zan ƙara nan ɗin nan ya ƙara bani dama in cire $1. To, ya za a yi mutum ya samu? Shine abin da za ka yi shine za ka zo nan inda aka ce play now, play now. In ka taɓa play now kamar haka, sai ka buɗe shi. In ka buɗe shi, sai ka ɗan jira kaɗan. Wa'yannan gyama-gyaman, ka ga nan inda aka ce play now, in ka taɓa shi zai kai ka Play Store. Nan ma da kake gani, aka taɓa shi kai tsaye zai kai ka Play Store. Ka gane? Misali bari mu gwada da na farko. Muka taɓa kai tsaye, mu taɓa open the game, zai kama Play Store.
Kaga za mu sauke game ɗin, za mu riƙa playing ɗinta. Ko datan mu a buɗe take, ko datan mu a kulle take, wannan point ɗin da ake bamu shine can yake taruwan mana a account ɗinmu. Ka gani? Ka gani tana da ɗan nauyi kaɗan, MB 82. To in muka sauke ta, bayan mun sauke ta misali a cikin wayan mu, bayan mun sauke ta, akwai inda za ka zo nan ɗin nan a cikin app ɗin, ka gane? Za ka zo nan ɗin nan, in ka kula ai gashi an masa gida-gida haka nan gurin. Na farko home, na biyu scratch it, sai na uku invite, na huɗu redeem. To sai ka taɓa wannan inda aka ce scratch it na biyu. To zai baka wani kati a nan gurin wanda za ka kankare. Kana kankarewa za su baka ainihin bonus ɗin a game, katin da game ɗin nan. Saboda akwai bonus wanda suke bawa duk game. Duk game in aka baka akwai kati wanda za ka zo nan ɗin nan inda na gaya maka, inda aka ce scratch it. Za ka taɓa scratch ɗin, za ka yi scratching ɗin katin kai tsaye, za su baka a matsayin kamar a ce wani lucky gift haka. Sabida haka to wannan dai shine yanda ake yin withdrawal zuwa Binance. Ba wai adireshin, ba wallet address ake kwafowa ba, ana saka Gmail address. Gmail address, in ka kula na rufe Gmail address ɗina wanda na buɗe Binance ɗina. Dole sai Binance ɗin tana aiki. Idan Binance ɗin ba ta aiki, ba zai ba ko kuma zai tura wani account ɗin. To ka gani wannan matsala ta zama taka. To dole sai ya zama na Binance account ɗinka yana aiki. To na tura Binance ɗina. A next video game da wannan app ɗin zan nuna mana yadda ake kwashe USDT ɗin da na tura zuwa daga Binance zuwa Bybit. Saboda wasu za su ce ba su san ya ake wannan withdrawal ɗin ba. In ma mun ga misali za ta yi mana caji, to za mu iya canja coin ɗin zuwa wani saboda ya mana sauƙi. Amma dai wannan shine yadda ake turawa zuwa Binance kenan. Wannan dai shine. In kana da tambaya, za ka iya min ita a comment section. In ka ga wani abu wanda ba ka gane ba, nan ma dai ka rubuta min a comment section. Za ka iya min comment da yes ko done. Wannan dai so mun taɓa ne. Akwai update na nan zuwa. Wannan dama saboda na yi alƙawari akan zan kawo yadda ake withdrawal. To wannan dai shine yadda ake withdrawal. Na gode, sai anjima.